Karsashi, littafi na 39. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda baki ta murguɗa ta ce ba zan taɓa son ka ba. Cak ya ɗago ta ya haye da ita kan gado ya dire ta yana faɗin, ai ko yanzu ma kina sona, kin makara yarinya da har kika yi sake sona ya samu gurbi a cikin zuciyarki. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a littafin Karsashi a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ni fa idan mace ta kamu da sona sai an tsaya da addu'a sosai akan ta kafin nan take iya daina sona. Fuska ta yamutsa ta ce ni ba irin waɗannan matan ba ne, Allah ya yi min tsari. Tuni ya haɗe bakin su ya shiga kwance mata lissafi da salonsa mai tsayawa a cikin zuciya. Daga nan ya samu isa babban muhallinta. Sidra daga tsayuwa karɓar takarda take, sai da masu jiranta suka gaji kowa ya kama gabansa ana jiran ta kawo takarda amma ba labari. Haka ta fito a ɗakin tana sanda kamar ma munafuka ta shige ɗakin. Ta ji daɗin ganin ba Ummi a cikin ɗakin, don haka ma ta haye gado ta kwanta ta rufe idanuwa kamar mai bacci. Tun daga ranar Esman ya kafe ƙafa da Sidra, ya toshe duk wata hanyar da za ta bi ta buƙaci saki. Sagir da Abdulrashid sun ji daɗin kasantuwar hakan, shirin su yayi aiki kar Ummi ta ji labari. Sati ɗaya suka ƙara a Spain suka ɗunguma suka dawo ƙasar mu Najeriya. Ranar da suka iso Najeriya, Mama Hajja, Umma, Anti Rashida, Umma Bishira, Umma Habiba, Hafsat da su kawo Yusufu suka taho daga garin Zaria domin gaishe shi. Tuni Anti Rashida ta kula ɗaki da Sidra, magungunan gyara da ta haɗo mata a jaka jaka guda ta baje mata su, tana kora mata bayanin yadda za ta ke amfani da su wanda ta taho da su daga Zaria. Sannan suka komo falo, nan suka tadda Gwaggwo Larai ma ta zo ita da Yusra da aka bari a gidanta. Yusra na ganin ta ta miƙe da gudu ta je ta rungume ta tana faɗin oyoyo mutanen Spain. Kin riga mu hawa jirgi, ai idan za a koma dai da ni za a je ko? Kin je kin ga Turawa kin yi yawo kuwa? Wallahi ni idan na je idan na riƙa yawo sai na zaga ko ina a garin Turawa. Dariya Abdulrashid yayi ya ce aiko ko ina ma bata je ba, daga gida sai asibiti. Yusra ta ce tab, ai wallahi ba zan zauna a gida ba. Ya Abdulrashid zaka kai ni yawo ina? Tunda ita ta zamo 'yar ƙauye ta kasa fita ko ina, ai ni kan zaka fita da ni in mun je ko? Hararansa Esman yayi. Sakin Sidra ta yi ta zauna tana turo bakinta gaba. Sidra ma ta zauna tana faɗin to 'yar birni ke sai ki je ki yi yawon ko? Tana ɗagowa suka haɗa idanuwa da Esman, gira ya ɗaga mata, ta murguɗa masa baki ta kawar da kanta gefe. Tun a jirgi ta lura da yanayinsa ta san ma me yake da buƙata. Har yamma suna gida kafin nan suka tafi. Ko da Sagir ya zo tafiya sai da ya ja masa kunne ya ce ya bi a hankali kada jaraba ta sa ya je ya dawo da abubuwa baya. Ya maida aiki baya ya kawo musu damuwa. Esman ya ce ya ji dai ya tafi ya bashi guri. Sagir ya girgiza kai dan tun ɗazun yake ta ƙoƙarin sai ya kore shi shi da Abdulrashid da su Anwar da suka zo. Da daddare har ta yi shirin bacci ya shigo, fuska ta haɗe ganin ya hayo gadonta ta ce bacci nake ji don Allah ka tafi. Sumbatar goshin Khalil ɗin yayi kana ya ɗago yana binta da mayataccen kallo masu cike da wasu sirrika irin nasu na ma'aurata. Kwanciya ya a gefen ta ya saka hannuwa ya zagaye ta ya rungumo ta sosai a jikinsa. Baki ta turo ta ce ni fa na gaji ba zan iya maka ba wallahi. Za ki iya mana. Don na sabar miki da shi zan yi ai. Ina son sabar miki yadda zaki dinga yi kullum da koyaushe ba za ki gaji ba. Ba na son sabon ni kan ka bar ni ba na son na saba ɗin. Juyo da ita yayi ya sunna fuskantar juna, a hankali ya zura hannuwansa a cikin rigar baccin jikinta ya shiga wasa da ababen kirjinta. Baki ta kuma turowa ya zo harshensa ya zura ya laso lips ɗinta da ta turo shi gaba. Wani irin yar yar ta ji babu shiri ta lumshe idanuwanta. A hankali ya zura harshensa a cikin bakinta ya shiga sarrafa ta da harshensa. Tuni jikinta ya soma karɓar saƙonninsa, daga nan zance ya sauya daga wancan zancen zuwa wani zance na daban. Bayan wani lokaci a hankali a hankali shakuwa mai ƙarfi ya soma shiga tsakaninsu sosai. Isman ke samun sauƙi yanzu tafiyarsa har ta fara yin normal. Wata 2 da dawowansu ya kuma komawa Spain domin a duba lafiyar ƙafarsa. Wannan karon banda Sidra a tafiya, shi da Abba da Abdulrashid kawai suka tafi. Alhamdulillah kafa ta yi sauƙi har ma ya koma harkar ball ɗinsa babu ƙaƙƙautawa. Da sauri Sidra ta fito daga kicin riƙe da tire mai ɗauke da kayan abinci a kai ta haura sama da sauri. Tana turo bakinta gaba. Tun ɗazun yake ta kiranta wai ta yi sauri ta gama.
Ta zo. Direct bedroom ɗinsa ta shige ta dire abinci a tsakiyar ɗaki. Yana kwance da baya akan gado, Khalil na kwance akan kirjinsa. Ido ya zuba mata, ita ko baki ta kuma turowa gaba ta ce, "Esman, gashi sai ka sauko ka ci ai. Da kake ta fitina ta tun ɗazu. Sai ka je kai ta guje-gujenka, cikinka ma ya kwakule, ka zo ma ka dinga fitina ta kana cewa kai kana jin yunwa, kai kana jin yunwa." A hankali shimfiɗa Khalil da yanzu ya yi wayo sosai ya gyara masa kwanciya don bacci yake yi. Ya miƙe ya sauko a kan gado. Matsowa dab da ita yayi, ya saka hannuwa ya ja lips ɗinta da ta turo shi gaba ya ce, "Wai yarinyar nan kin fiye raina ni da yawa fa. Esman kike ce min dan ma kin raina ni? Abdulrashid ki ce masa yaya? Kuma da kike maganar gudu, ai yau ban buga ƙwallo ba, akan ki ne gudun, kin ga ko ke kika kwakwale min cikin kenan ko?" Janye hannuwanta ta yi tana faɗin, "Ashir da zafi fa." Kuma turo baki ta yi cikin muryar shagwaba tana ci gaba da faɗin, "Usman Ismail Loki duk ba sunanka ba ne? Sai ka ci zalina kuma kake jin daɗi." Ido ya waro sai kuma ya saki dariya ya ce, "Kin sake faɗa kenan ko?" Ganin yana ƙoƙarin kuma can ko bakinta sai ta faɗa jikinsa ta cusa fuskarta a cikin ƙirjinsa. Ta ƙanƙame shi gam tana dariya ƙasa-ƙasa tare da faɗin, "Allah kada ka sake cin zalina, ni dai Allah ya haɗa ni da mugu. Ka sallame ni na tafi ƙagagara, ka rabu da ni." Ta curo kanta ta ɗago kai tana kallon fuskarsa. "Wai yaushe zaka bani takardana ne kam? Ina ce Ummi ta ce ka bani takardata. Dan kaga ta yi shiru shine ma kai ma kai shiru ko? Ban fa mance ba malam." Ta yi magana tana haɗe ranta. Zama yayi a bakin gado tare da janyo ta ta faɗo jikinsa, ya rungumo ta tsamtsam a jikinsa kana ya ce, "To ai ba ita ta aura min ke ba. Ni na yi rayuwa ni na yi ruwa na yi tsaki wajen mallakar ki, ba wai wani ba. Don haka ni ke da ikon yin komai akan ki, ba wanda ma dama ya sa ni ko ya tausasa ni." "Au, haka ma ka ce? To bari na kira Ummi na tuna mata in ma ta mance ne." Gida ya ɗaga mata ya ce, "Tsaya tukunna na ɗan more kafin nan sai ki tuna mata ɗin." Baki ta kuma cunowa tana ƙoƙarin miƙewa a jikinsa ya daɗa riƙe ta gamgam. "Dan Allah ka bari na ɗan abun nan kaji." Ta faɗa tana kuma ƙoƙarin janye jikinta. Ya ce, "Anya ba za a samu 'yar aiki ba kuwa ta riƙa kula da gidan nan, ke ki riƙa kula da ni?" Da sauri ta ce, "Babu wata 'yar aikin da za ta zo gidan nan." Ganin yadda ma ta yi maganar a sukwane sai ma ya leƙo fuskar ta ya ce, "Ɗazu kuwa na yi magana da wasu 'yan mata guda biyu za su zo su fara zuwa aiki. Ni fa tausaya miki nake, na ga ayyuka sun fara yi miki yawa." Ture shi ta shiga yi tana faɗin, "Ai dama ba yau ka saba kawo su ba. Ka je ka kawo 10 ma ko 12 ma, ba ma biyu ba. Yau na saba ganin kana kwana da mace, amma kafin nan ka sallame ni tukunna. Zan je a gwada lafiyata don na san ma ba abun da zai hana baka da cutar HIV. Na rantse idan na samu cutar nan a jikina ba zan taɓa yafe maka ba." Ido ya waro tare da faɗin, "HIV? To ai shikenan, idan ma kin kamu sai mu zauna mu yi jinya tare har mu mutu ko?" Kirjinsa ta shiga bugawa tana faɗin, "Na rantse sai ka sake ni ba zan zauna da kai ba, ba zan ci gaba da zama da mazinaci ba." Ido ya rumtse tare da ƙarfi tare da daɗa matse ta a jikinsa. Kanta ya ɗago yana kallon fuskarta. Kana ya ce, "Kalle ni, kalle ni cikin ƙwayan idanuwa, kin ji ko? Ki kalli cikin ƙwayan idanuwa ta." Kana ya ce, "Kalle ni, ki kalle ni da kyau." Bayan ya mata haka ya fara magana, "Wallahi wallahi shine Allah tunda nake ban taɓa zina ba, ni ba mazinaci bane. Na san na sha faɗawa tarkon 'yan mata da dama kamar su Tima da sauransu, amma ban taɓa zina da ɗaya daga cikinsu ba. Ranar da na kasa control ɗin kaina har na kusa turmushe ki a gidan nan ba tare da aure tsakaninmu ba, a ranar saura ƙiris na aikata zina, Allah ya kuɓutar da ni. Ba don Allah ba ko shakka babu da na aikata zina da Tima a ranar. Ki yadda da ni, ke ce mace ta farko da na taɓa sani a ƴa mace. Ban taɓa zina ba, na san dai ina shafe-shafe da taɓe-taɓe, shi ma dai bana wuce gona da iri, kuma ba ni nake neman su ba, su suke kawo min kansu. Tunda kuma kika shigo rayuwata sai na ga duk sauran matan ma suna kawai sun zama maza. Babu wata mace da na sake gani a matsayin mace except ke." Numfashi ta sauke a ranta tana jin wani irin sanyi. Ta yadda ta amince dan tana iya hango iya gaskiyarsa akan ƙwayar idanuwansa. Baki ta turo gaba ta ce, "Kai ba ka iya ɓoye maitarka, kai wai ba ka iya ɓoye maitarka ne? Me kuma na faɗa min kana taɓa jikin 'yan matanka?
Ni na tsani wannan timan kwata-kwata, wallahi bana son ta a rayuwa. 'Yar iska, karuwar banza, ko me ka gani a jikinta ma oho, da gani ma zaman kanta take. Ya ce wallahi kuwa, ai dai wannan timar babu komai a jikinta, baki gama 'yan nonuwanta ba, 'yan fici-fici da su, duk sun bi sun zube, babu komai a wurin. Hannu ta saka ta toshe kunninta ta ce ya isa, ya isa, bana so, ka daina faɗa min, bana son ji, kada ka sake kawo min irin hirar wata banza a cikin gidan nan. Dariya yayi ya ce an gama madam, ba za a ƙara ba, mu je mu ci abinci to. Ya ɗago ta a jikinsa suka koma tsakiyar ɗaki inda ta ajiye abinci. Zaune Isman yake a falon ƙasa, sigari riƙe a hannunsa yana busawa. Ya zuba wa Khalil ido da ke ta rarrafe yana zaga tsakiyar falo. Sai murmushi yake yana jin son ɗan nashi yana yawo a cikin jinin jikinsa. Sidra ta fito daga cikin bedroom ɗinta, ta sanye take cikin wani riga da wando wanda masu share-share ne, rigar mai tsarin hannu da gidan Breziya. Wandon kuwa daga sama ya matse ta, daga ƙasa ya buɗe. Kanta babu ɗan kwali, ta baza gashin kanta da ya sha gyara sai baza ƙamshi yake. Jikinta na fitar da wani irin sirtaccen ƙamshi mai ƙamshi. Ido ya kafe ta da shi tamkar yau ya fara ganin ta. Ta ƙaraso ta faɗa jikinsa, wani irin lumshe idanuwa yayi yana shaƙar daddaɗan ƙamshinsa. Hannu ta saka ta zare sigarin bakinsa ta yi wurgi da shi ƙasa. Sai kuma ta ɓata fuska sannan ta ce ba na so, ka daina sha. Ka yi min alƙawari ba za ka sake sha ba fa. Hannayensa ya saka duka biyu ya zagaye ta da shi, ya daɗa cusa ta sosai a cikin jikinsa. Kana ya ce tunda ba kya so na daina, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na daina kwata-kwata. Ido ta lumshe tana mai daɗa shigewa cikin jikinsa. Fuskar ta ya leƙo ya ce ya mu je ki bani ko? Baki ta turo ta ce Khalil fa bai yi bacci ba. Zai yi ai yanzu ma kuwa. Ya faɗa yana ɗago ta a jikinsa, ya miƙe ya je ya ɗau yaron ya saka shi a kafaɗa, ya shiga jijjiga shi yana zagayawa da shi a cikin falo. Sai dariya take masa ma ganin yadda ma ya dage yana son yaron yayi bacci, ala dole shi yana son yayi abun. Ai kuwa ba a jima ba yaron yayi bacci, dan ma baya da wuyan bacci, matuƙar ya samu abin da yake da buƙata to babu abin da zai hana shi yin bacci. Ya riƙo hannuwanta ya janyo ta suka shige ɗaki, ya shimfiɗa shi kan gadonsa, kana ya ɗago ta cak ya haye da ita kan nasu gadon. Yau Esman ya raina kansa, sai yake ganin kamar ma duk daɗin da ya ji da ita a baya ba daɗi ba ne, domin duk abin da yake faruwa a baya ai ba ta sakewa, ba ta ba shi haɗin kai. Kawai dai yana yin abin da shi yake ganin shi ne abin mafitansa. Amma yau kam ya samu abin da yake da buƙatan, yana tunanin cewa tun da yake a duniya bai taɓa fuskantar irin halin da ya fuskanci kanshi a ciki ba. Domin an gyara wurin, an ƙulƙule shi, an inganta shi, an sa masa gishiri da suga da magi da man gyaɗa da manja. Duka aka haɗa a wurin aka cakuɗa su suka ba da wani sirtaccen ƙamshi, aka saka kifi, aka saka nama, duka gabaki ɗaya, kai har da ƙwai. In ka ji daɗi to daɗi ne. An abun nan da mace da amincewarta. Yau Sidra ta daɗa miƙa wa Isman ragamar rayuwarta, ya more son ransa, ya ji daɗin da bai taɓa ba a rayuwarsa. Domin kuwa cikin yadda da amincewarta shi ya sa komai da komai ya tafi daidai. Ta kuma taimaka masa ya samu ingantacciyar gamsuwa wanda ba zan iya ci gaba da yi muku bayanin abubuwan da suka faru ba. To, haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Tuni Isman ya damƙa wasu Abba kuɗin su da Alhaji Musa ya sato suka raba gadon su, wanda kuɗin gadon mahaifin Sidra ya zama mallakinta bayan an cire wa mahaifiyarta nata gado tunda ta yi masa takaba. Asalin dukiyar Alhaji Ibrahim ɗin kuwa da Isman ya kwasa ta akawun ɗin Alhaji Musa, shi ma aka kasafta aka ba wa mama nata, saura mafiya yawa kuma daga ciki kuma duka mallakin Sidra ne. Sidra bata yadda ta karɓi koda sisi ba, ta ce Isman ya ci gaba da kulawa da shi. Shi ya ce shi ya dace da ya ci gaba da kulawa da shi, shi ya dace da ya ci gaba da zama a wurinsa. Tuni Isman ya ɗauki matarsa da ɗansa suka koma ƙasar Spain da zama. A can ya samu makaranta ya sanya ta a ciki ta ci gaba da karatunta. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya, abubuwa da dama suna ci gaba da faruwa a ƙasar Spain, kuma kun san Spain ba sai an faɗa muku ba. Bayan shekaru 5, Esman da Sidra ne na hango zaune cikin wani ƙayataccen guri keɓantacciya daga cikin gidansa a can ƙasar Spain ɗin. Guri ne mai kyau da tsari, fulawowi sun yi yawa gurin, sun yi masa ƙawanya. Iska na kaɗawa mai sanyi haɗe da daɗan ƙamshi da ke tashi irin na yanayin wurin. Sidra ta ƙara girma da cika, ta yi kyau, ƙwarjini, komai da komai sun bayyana a tare da ita. Esman ya daɗa murjewa, kwanciyar hankali ya yawaita a gare shi. Da ka gan shi za ka fahimci kwanciyar hankali da natsuwa na tare da shi. Suna zaune kan wata lallausar kafet Kayan fruit ne a kai na gabansu da yawa ga su nan. Khalil ne ya nufo inda suke yana tahowa yana ɗan ƙara gara ƙwallo. Sai juya ƙwallon yake yana wasa da ita kuma yana ƙara ɗaga ta yana juggling da ita. Haɓa Sidra ta riƙe tana faɗin, "Kai Khalil, ba za ka zo ka huta ba? Ko abinci fa baka ci ba. Ƙwallo zai zame maka abinci ne? Maza ka zo nan ka aje ƙwallon nan. Allah mai lauki ɗin nan da alama dai kan gado zai yi." Dariya yayi tare da shafe gefen fuskarsa ya ce, "To barewa zai yi gudu ne ɗanta yayi rarrafe? Aiken ɗa ya gaji ubansa ko?" Ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Oya my boy, throw me your ball." Ai kuwa ya buga masa ball ɗin ya riƙe da ƙafa cike da karsashi. Nan suka shiga zaga guri suna buga ƙwallon su, ido Sidra ta zuba musu cike da shauƙi. Sai da suka gaji kana suka dawo inda take. Esman ya yi filo da cinyarta yana sauke numfashi. Yayin da Khalil ya ɗaura kansa akan cikin Esman, shi ma yana wani irin mai da numfashi. Gashin kansa ta shafa kana ta ce, "Uba da ɗa duk ƴan ƙwallo ne kam na ga rayuwa." Dariya ya tare da riƙe hannuwanta da ke cikin sumar kansa kana ya ce, "Madam, a taimaka a je a cire abun da aka saka na tsare haihuwan nan dan Allah." Khalil ya yi girma da yana da buƙatar ƙani a yanzu. Ido ta waro ta ce, "Wai dama ka san da wani abun ne a jikina?" "Tun ranar da kika sa ma kuwa na sani. Ai na dai barki ne kawai dai dan ki huta. Ina son yaro, please, dan Allah a cire, ina son yara su ƙaru da yawa, kin ji ko? Dan Allah a cire, a taimaka." Kai ta jinjina tare da faɗin, "Da yawa ma kuma ko? Ka san wuyan haihuwa kuwa?" Hannunsa ya daɗa damƙewa cikin nata kana ya ce, "Please kada ki hana ni ƴaƴa da yawa, ina son su, kin ji?" Kai ta jinjina tare da faɗin, "Ka samu insha Allah." Miƙewa zaune yayi ya janyo ta ya haɗa ta da Khalil ya rungumo su sosai. Bakinsa ya kawo saitin kunninta yana faɗin, "I love you more than word can express. My heart beat for you and only you. I never knew love until I met you. I want to spend the rest of my life making you happy. I am grateful for every moment we spend together. My love for you grow stronger every day. I'm so lucky to have you in my life." Wani irin lumshe idanuwa ta yi 80 yadda kalamansa suke mata yawo a cikin jini da tsoka. A hankali ta furta, "My love, love you too." Hannunta ya sarƙafe cikin nashi ya haɗe tafin hannuwansu guri guda ya ce, "Baffa Alhaji Gero ya ce na kula da ke. Zan ci gaba da kulawa da ke har ƙarshen rayuwata. Har ƙarshen rayuwa." Tammat bihamdillah, a nan aka kawo ƙarshen wannan littafi. Ina wa Allah buwayi gagar misali da ya ara min lokaci har zuwa wannan lokacin na kamo ƙarshen wannan labari. Na san ba za ku so labarin nan ya tsaya a nan ba. So ni ma bana son labarin ya ƙare, shi yasa kuke jin shiru. Amma zan yi amfani da wannan dama wurin tallata muku wani labari mai ɗan karen daɗi. A da ina son ka, ina ganin girmanka, kimarka, mutuncinka, darajarka. A yanzu na tsane ka tsana mafi muni, ba wanda na tsani gani kamar ka. Ka aikata abin da ko kafiri yayi sai al'umma ta yi Allah wadare da shi. Wallahi wallahi ban da kisa haramun ne ko da sai na kashe ka da hannun nan nawa. Wace ce ta yi maganar? Me dalilin ta na yin magana? Waye kuma shi? Me ya aikata mata? Sunan littafin Minal Walamin. Anti Amina ce ta ce in karanto muku shi. Labarin akwai ruɗani, akwai tausayi, akwai kuma nadama. Sannan abun mafi farin ciki da za a fahimta ko in ce za a amfana a cikin labarin shine darasi na rayuwa. Ya ake rayuwa a cikin al'umma, ya ake rayuwa a cikin ahali, ya ake rayuwa da mutane, ya ake rayuwa, ya ake bambance wanda yake son ka da wanda baya ƙaunar ka. Shin ƙiyayya tana nunuwa ne a zahiri ko kuma a baɗini take tafiya? Shin wanda yake nuna hantaranka ko yake yawan ƙorafi akan lamuranka shine maƙiyinka ko shine masoyinka? In kun bi ni a cikin labarin Minal Walamin za ku ji cikakken menene ke faruwa. Shin soyayya ma gina ta ake yi kamar yadda ake gina soyayya? Au, cewa na yi soyayya ko? Shin ƙiyayya ma gina ta ake kamar yadda ake gina soyayya? Ko kuma ita ma kawai samuwa take? Ita ma halitta ce? Ku dai kawai ku saurari littafin Minal Walamin. Minal Walamin, littafin da Anty Amina ta ce in karanto muku shi. Wannan littafin Minal Walamin, littafin ya samu rubutu daga Ziyabo. Ba wai labarin sabo ba ne, ba yanzu aka yi shi ba. Labari ne wanda aka dawo muku da shi a wannan lokacin. So ku kasance da Minal Walamin a duk inda kuke.
Ma'asalaman ku, sai mu haɗu da ku a littafin Minal Walabi.